Jamus ta jaddada ƙudurinta na ci gaba da tallafawa Ukraine a yaƙinta da Rasha. Mahalarta bikin al'adu na Amurka sun yi wa shugaba Trump da mai ɗakinsa ihu. Gwamnatin sojin Mali ta amince da tsawaita wa'adin shugabancin Janar Assimi Goita. Ministan harkokin wajen Jamus Johann Wadephul zai isa birnin Rome na ƙasar Italiya yau Alhamis domin halartar taron ƙasashen duniya ƙawayen Ukraine, wanda zai mayar da hankali kan harkokin tsaron ƙungiyar tarayyar Turai EU da kuma yaƙin Ukraine. Mr. Wadephul ya ce sakatare janar na ƙawancen ƙungiyar tsaro ta NATO Mark Rutte da ministan harkokin wajen Ukraine Andriy Sybiha za su halarci taron, wanda za a gudanar wata guda gabanin taro na musamman kan makoman Ukraine da zai samu halartar wakilai 2,000. Taron zai gudana ne ƙarƙashin jagorancin ministan harkokin wajen Italiya Antonio Tajani, wanda Jamus da Faransa da kuma Poland suka assasa. Sauran jigajigan ƙasashen sun haɗa da Spain da kuma Birtaniya. Bayan kammala wannan taro da yammacin Alhamis ɗin, ministan harkokin wajen na Jamus Johann Wadephul zai kai ziyara yankin Gabas ta Tsakiya zuwa ƙasashen Lebanon da Isra'ila da Jordan sai kuma Masar. Kuma makasudin ziyarar shine nazartar mummunan halin jin kai da al'ummar yankin Gaza na Falastinu ke ciki. Shi kuwa ministan harkokin tsaron Jamus Boris Pistorius ya sauka a birnin Kyiv na ƙasar Ukraine yau Alhamis, inda zai tattauna da jagororin ƙasar don sanin ƙarin agajin makaman yaƙi da Ukraine ɗin ke buƙata. Kamfanin dillancin labaran Jamus DPA ya rahoto ministan na cewa Jamus a tsaye take wajen tallafa Ukraine don ganin ta kare kanta daga mamayar da take fuskanta daga Rasha har zuwa magariyar tikewa da za ta ba da damar hawa kan teburin sulhu don tsayar da yaƙin haka. Ko da yake duk da kiraye-kirayen da duniya ke yi na ganin an dakatar da wannan yaƙi na tsawon sama da shekaru 3, amma har yanzu Rasha na ci gaba da zafafa hare-hare kan Ukraine, inda ta kai mata hari mafi muni na jirage marasa matuƙa guda 479 a farkon makon nan. To labaran duniya na zuwa muku ne daga nan sashen Hausa na DW. Cincirin da jama'a ne suka wa shugaban Amurka Donald Trump ihu lokacin da ya halarci taron farko na ƙaddamar da cibiyar bunƙasa al'adu da horar da matasa raye-raye ta John F. Kennedy, yayin da wasu magoya bayansa kuma suka jinjina masa. Mr. Trump tare mai ɗakinsa Melania sun fuskanci fushin mahalarta taron ne sakamakon matakin da ya ɗauka na rushe wasu hukumomin gwamnati, wasu kuma ya dakatar da tallafa musu da kuɗi waɗanda suka shafi harkokin tarihi da al'adu a ƙoƙarinsa na yin kwaskwarima ga tsarin gudanar da mulkin Amurka, lamarin da ya jefa ƙasar cikin rudani da zazzafan martani. Yanzu haka dai zanga-zanga ta ɓarke a wasu sassan Amurka da nuna rashin amincewa da manufofin gwamnatin shugaba Trump, musamman batun korar baƙi 'yanci rani. Fadar mulkin gwamnatin sojin Mali ta amince da tsawaita ƙudurin, wato ta amince da wa'adi tsawaita wa'adin shugabancin Janar Assimi Goita har na tsawon shekaru 5 masu zuwa, wato shekarar 2030, ba tare da gudanar da wani zaɓe ba. A watan Mayun da ya gabata ne Janar Goita ya rushe dukkan jam'iyyun siyasar ƙasar har ma da ƙungiyoyi masu zaman kansu, duk ko da alkawarin da ya yi bara na mayar da Mali kan turbar dimokuraɗiyya. Tun a shekarar 2012 Mali ta fada cikin tashe-tashen hankula da ƙungiyoyi masu ikirarin jihadi waɗanda ke da alaƙa da Alƙa'ida da IS da ma wasu ƙungiyoyin ta'addanci, kuma suke ta ci gaba da halaka jama'a a har-haren da suka kaiwa lokaci zuwa lokaci. To ƙarshen labaran duniyar kenan.
DW harkokin yau.
A harkokin na yau za ku ji cewa Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wurare da dama da ke birnin Khartoum na ƙasar Sudan na cikin haɗarin fuskantar yunwa. Ita kuma Morocco na ƙara samun goyon bayan ƙasashen duniya kan batun rikicin yankin yammacin Sahara mai matuƙar muhimmanci. Za ku je da mayaƙan sa kai da Isra'ila ke goyon baya a Gaza suka shelanta kafa gwamnati har ma suka fara ɗaukar ma'aikata a yankin Rafa. To amma bari fara da tarayyar Najeriya. 12 ga watan Yunin kowace shekara rana ce da aka keɓe domin bikin ranar demokuraɗiyya a Najeriya don karrama marigayi Chief MKO Abiola, wanda ya lashe zaɓen shugaban ƙasa da aka fi sani da June 12, amma gwamnatin soja ta zamanin ta soke.
Masana siyasa da 'yan ƙasa sun amince da cewa Najeriya bata taɓa gudanar da zaɓe mai nagarta irinsa ba. Wakilinmu a Lagos, Mansur Bala Bello, ya yi nazarin yadda al'umma ke tuna Abiola a tarihin siyasar Najeriya.
Najeriya dai ta gudanar da wannan zaɓe ne a ranar 12 ga watan Yuni na 1993, wanda shugaban ƙasa Janaral Badamasi Babangida ya soke bisa wasu dalilai da suka shafi ƙasa. To sai dai shugaba Buhari, tsohon shugaban ƙasar Najeriya, ya amince da cewa MKO shi ya lashe zaɓe tare da karrama shi tare da wasu ƙusoshin jam'iyyar SDP ta wancan zamani. To ko yaya 'yan Najeriya ke kallon marigayi, musamman 'yan lardin kudu maso yammacin ƙasar inda ya fito? Dr. Ado Sha'ibu Ɗansudu, wanda ya shafe kusan shekaru 50 a wannan yanki kuma shugaba ne na 'yan arewa, ga abin da yake cewa a dangane da wannan gwarzon namiji.
MKO Abiola, tarihin Najeriya ba zai taɓa mantawa da shi ba, saboda mutum ne zaƙaƙuri, mai hazaƙa, mai ƙwazo, mai taimako, mai kuma ƙoƙarin ganin Najeriya ta tafi a matsayin ƙasa ɗaya, al'umma ɗaya, ba tare da ainihin nuna bambanci ko ƙabilanci ba.
Ana wata ga wata a duk lokacin da wannan rana ta zagayo, ƙungiyoyin sa kai da na fafutukar kare 'yancin bil'adama kan gudanar da maci ko zanga-zanga ta lumana kan juyayin halin da 'yan ƙasa ke ciki. Mr. Isaac Olani ɗan gwagwarmaya ne a birnin Lagos.
Democracy Day that Abiola stood for, which is June 12, is not what we're witnessing today.
Wannan rana dai ba rana ba ce wacce marigayi ya tsaya a kanta, domin rana ce wadda ba abin doka da oda, kuma rana ce wacce kalilan ke jin daɗi, sauran talakawan gari kuwa na cikin yunwa. A Najeriya kuwa a yanzu a iya cewa yawancin 'yan ƙasar na cikin wani irin tsari da Bahaushe kan ce fushin mai tsimma, inda ake in ba kai ba nuri. Yanzu haka dai jihohin Najeriya tun a sanyin safiyan nan ta yau suka ɗaura miƙati domin gudanar da irin waɗannan tarurruka na nuna halin da 'yan ƙasa ke ciki da kuma muhimmancin mulkin dimokuraɗiyya a tsakanin al'ummomin ƙasar. Mansur Bala Bello, DW Hausa, daga Lagos a Najeriya.
To yanzu dai muna tarayyar Najeriya, inda mako guda bayan da babban hafsan tsaron ƙasar ya koma zama a jihar Benue na wucin gadi da nufin magance matsalolin tsaro da suka addabi yankin, har yanzu 'yan bindiga na ci gaba da kashe jama'a a jihar. Ko a daren Litinin da kuma yammacin Talatar wannan mako, miyagun mutanen sun hallaka mutane da dama a ƙananan hukumar Agatu da Akpa, lamarin da ke ƙara sanya fargaba da zulumi a tsakanin al'umma. Wakilinmu na jihar Filato, Abdullahi Maidawa Kurgwi, na da ci gaban labarin.
Tun bayan da al'ummar jihar Benue suka samu labarin cewar babban hafsan hafsoshin Najeriya, Laftanar Janar Olufemi Oluyede, zai baro Abuja ya koma jihar Benue na wushin gadi domin magance matsalolin tsaro, wasu al'ummar jihar suka fara numfasawa biye da tunanin cewar watakila matsalolin tsaro za su kau. To sai dai kuma da alamu fa har yanzu tsuguna bata kare ba, sakamakon ci gaba da fuskantar har-haren 'yan bindiga a yankunan da wannan tashin hankali ya yi kamari. To ko shin shugabannin al'ummar jihar ta Benue sun ga fa'idan zuwan babban hafsar kuwa? Tambayar kenan da na yi wa basarakin gargajiyan nan Yusuf Muhammad Ati, magajin garin Aturko.
Zuwansa yana da fa'ida. Dalili, tun da ake wannan hayaniya a wannan gefen da kasan Idoma da kasan Tifi ɗin, ba mu ji wani ya zo hakan nan musamman na musamman. Su kansu mutanen da su san cewa eh, an san abu yana faruwa a nan wajen.
A kwanan baya dai an samu 'yar kware-kware zaman lafiya a jihar Benue, to sai dai kuma tsakanin watanni 2 zuwa 3 jihar ta Benue ta sake tsunduma cikin tashin hankali, inda aka jiyo gwamnan jihar Hyacinth Alia na zargin wasu 'yan siyasa da ke zama a Abuja da hannu wajen sake ruruta wutar rikici a jihar ta Benue. To koya 'yan hasalin jihar ta Benue ke kallon wannan yanayi da ake ciki? Mr. Ishaku Jatau wani ɗan hasalin jihar Benue ne da ke zama a Katsina Ala.
Gwamna ta ɓangaren shi yana da laifi. Shi asalin shi ba ɗan siyasa ba ne. 'Yan siyasa suka kawo shi ya zo ya zama gwamna. Kiransu ya kamata ya zo a yi a haɗa kai. Amma ba zai yiwu shi ma a matsayinsa na gwamna ce shi duk abin da yake so hakan ne zai dinga faruwa ba.
Masana sha'anin tsaro sun danganta tashe-tashen hankulan na Benue cewa matsala ce da ke aukuwa a fannoni guda biyu. Fanni na farko shine tashin hankali tsakanin makiyaya da manoma, wanda ya fi kamari a tsakanin yankunan Guma, Agatu, Akpa da Gwe ta Yamma.
Yayin da tashin hankali na biyu ke aukuwa tsakanin ƙabilu 'yan asalin jihar, wanda ya fi kamari a tsakanin yankunan Logo, Ukum da Katsina Ala. To ko ina mafita kan wannan lamari? Bashir Sha'ibu Jibrin mai sharhi ne kan al'amuran tsaro a Najeriya.
Wani lokaci a ce faɗan makiyaya da manoma duk ƙarya ne. Akwai siyasa a ciki, akwai kuma manufa wanda waɗansu 'yan siyasa suke so su cimma. Shi yasa ka ga rigima a Benue ta ci ta cinyewa. Mafita kawai mutane su ji tsoron Allah. Na farko, babu wanda zai kawo muku tsaro sai ku da kanku yadda a yi tsaron. Bayan da za a yi a ci gari babu ɗan gari. Wani lokaci zaka ga an samu hannun sarakuna dumu-dumu, wani lokaci zaka samu an samu hannun 'yan siyasa dumu-dumu, wani lokaci zaka ga an samu hannun masu faɗa aji har da su jami'an tsaron dumu-dumu.
Yanzu haka dai al'ummar jihar ta Benue na ci gaba da kyautata fatar samun sauƙi kan wannan lamari, kasancewar kusan kowace rana rayukan jama'a ne ke ci gaba da salwanta. Abdullahi Maidawa Kurgwi, DW Hausa daga Jos, Najeriya.
To a duk shekara makarantun bokon jamhuriyar Nijar na gwamnati da ma masu zaman kansu kan shirya taron bikin ƙarshen karatu ga ɗalibai kafin rufe makarantun. To sai dai sannan hankali bikin na ɗaukar wani sabon salo da iyayen yara ke koka a kansa. Wakiliyarmu ta Agadas Tila Amadu ta yi bitar dalilin hakan a cikin wannan rahoto da ta aiko mana.
A ƙarshen karatun boko na kowace shekara, 'yan makaranta kan shirya buki na musamman na bankwana da kuma rufe ƙofofin makaranta. Ga dai hira DW da wasu 'yan makaranta.
Daga an yi composition le 18, in ya so bayan composition sai a yi wa fête scolaire, kuma aka ce 'yan troisième za su fiddo uniform, su kuma maza a fidda musu t-shirt ta école. To mu kuma sai a mana uniform. Kuɗin fête scolaire jikka 2.5 za a badawa kowane yaro. Ni ban kai ba, ai yanzu dai uwaye na basu bani ba.
Fête ta bana gashi nan dai muna yi tunda dai babu kuɗi a yanzu. 3500 da uniform, amma mu an sai mana riguna, uniform babu halin sai Allah ya kawo.
Wannan bikin ƙarshen shekara na karatu 'yan makaranta ne ke shirya shi tare da haɗin kan malamai. Haruna Ali memba ne a ɗaya daga makarantu masu zaman kansu a Agadez, ya faɗi yadda suka shirya bikin na bana.
Cikin tsarin mu akwai soirée culturelle, akwai taksir, akwai kuma soirée ta mayu wadda ta gama Barca da Real. Kowane wurin abu uku ne kenan, kowane shiga shi da kuɗin shi. Mu ke tsara abun mu jikka jikka ne yara daga sixième zuwa abin ga cinquième. A gaskiya a wanga yanayi yara ba sun kawo ba, sai dai kurmin yi haƙuri da abin da aka samu. Tunda yaro na école ɗinku ba ka gan shi ba ya zo ka hana shi shiga.
Sai dai a ra'ayin iyayen yara, bukin na ɗaukar wani sabon salon da ke gurɓata karatu da ma tarbiyyar yara. Ko me yasa? Efad Almustapha matsayin shi na uba cewa ya yi.
Saboda mu lalle mun yi karatu, amma abubuwan da suka mayo yanzu daga bayan ga ba mu san su ba. Lalle lakwal ana son in ta kare akwai dan abubuwan da ake yi da, amma yanzu sun kazamce. In an ce sallah za a yi ta ƙarshen shekara, sai ku gani a ce yaro ya kawo jikka 2, ya kawo 500, ya kawo har jikka 5. Shin talaka wanda yake da yaro biyar ko fudu a cikin lakwal, daman yaro da ya taso baka sani ba ya karya ko bai karya ba, kai ko mushe ko yaran da ke shugabancin lakwal su zo su ce ma yara sai sun kawo wannan kuɗi. Kun ga wannan abin zai taba zuciyoyin yara, tunda uwaye ba su da balle su ba da. Shin abin da za su ci za ka nemo musu? A sako mana yara, a gaya mana sakamakon karatunsu don mu ɗauki mataki na gaba.
Daga nasu ɓangare, shugabannin ƙungiyoyin iyayen yara, a ta bakin Abbas Ali, memba ne a ƙungiyar iyayen yara cewa da Kojes.
Abun da ake yi, kuɗi ne ake cewa yara sai sun gama. Wani bi daga mushani ne, wani bi kuma da bureau scolaire ne suke gama wannan kuɗaɗen. Kina abubuwa ne wanda yake suna tambaya hali. Ga wanda bai da hali matsala ne, ga mai halin ma an bara tarbiyya mai kyau matsala ne. Kina abubuwa ne na kiyayewa. Mu abun da muke fata, uwaye su gamu su riƙa ɗaukan mataki. Cikin école babu inda babu bureau na parents d'élèves. A ƙarshen shekara su zo su ga yaran na ya shekarar ta su ta ƙare.
Ƙarshen rahoton kenan, Tila Amadu, DW Hausa, daga birnin Agadez a jamhuriyar Nijar.
To kada ku shafa, kuna tare da zangon farko na yaɗa shirye-shiryen sashen Hausa na DW da za ku iya bibiyan mu kai tsaye a shafinmu na intanet dw.com/hausa da shafukanmu na Facebook da YouTube da Instagram, har ma da tashoshin FM abokan hulɗar DW Hausa a nahiyar Afirka a Najeriya, Nijar, Ghana da kuma Senegal.
DW ra'ayin malamai.
A Najeriya, a kowace ranar 12 ga watan Yuni na shekara ake gudanar da ranar demokuraɗiyya. Ranar wacce aka yi kirarinta tun a shekara ta 1999 na da manufar ƙara ƙarfafa mulki na demokuraɗiyya, Shin kawo yanzu a tsawon waɗannan shekaru ko ba iya cewa an cimma nasarori, me kuma ya saura? Wannan shine maudu'in shirin ra'ayin malamai na wannan mako, sai a kasance tare da DW.
To kada ku shafa, shirin zai zo muku ne a ƙarshen mako, wato Asabar da Lahadi da maraice. Majalisar Ɗinkin Duniya ta ce wurare da dama da ke kudu da Khartoum, babban birnin Sudan, na cikin haɗarin fuskantar yunwa a daidai lokacin da hukumomi ke ƙorafin rashin kuɗaɗe na taimaka al'ummomin Sudan. Cikin wannan rahoto Muntaka Ahiwa ya duba mana halin da ake ciki a Sudan.
Hukumar Abinci ta Duniya ta bayyana cewa wasu yankuna da ke kudu da babban birnin Sudan ɗin, wato Khartoum, na fuskantar babbar barazana ta yunwa, inda buƙatar taimakon abinci ta fi yawan kayan da ake da su a halin yanzu. Hukumar ta ce ta samu damar kaiwa mutum miliyan 1 taimako a cikin garuruwa bakwai waɗanda ke kewayen Khartoum ɗin bayan samun damar shiga birnin. Rikicin da ke tsakanin sojojin gwamnatin Sudan da ɓangaren mayaƙan tawayen RSF ya haifar da ƙaurar miliyoyin mutane da ma raba ƙasar zuwa yankuna masu mulki daban-daban. A ƙarshen watan Maris ne dai sojojin Sudan ɗin suka sake ƙwace iko da babban birnin ƙasar daga hannun mayaƙan RSF, abin kuma da ya hana shigar da taimakon agaji tun da fari zuwa Khartoum ɗin tsawon shekaru 2 na rikici mai tsanani. Laurent Bukera, daraktan hukumar samar da abincin ta Majalisar Ɗinkin Duniya a Sudan, ya ce matsayin yunwa da talauci da rashin bege ko fata da ake gani ya yi muni a yanzu, abin kuma da ke tabbatar da barazanar yunwar a waɗannan yankuna.
I think the area in the south, and I will just name one that's probably resonates, Jebel Aulia, is the one that was the last one held by RSF.
Ya ce ina ganin yankin da ke kudu wanda zai iya zama abin tunawa, wato yankin Jebel Auliya, shine wuri na ƙarshe da ƙungiyar RSF ta riƙe, yanki da aka kore su daga ciki, inda yanzu muka samu damar shiga.
It's the last one that was pushed and where we now have access. The level of destitution and desperation that was the level of destitution and desperation that was found when distributions took place last month were and basically confirmed of famine in those areas.
Matsayin yunwa da talauci da tsananin kunci da aka samu a lokacin rabon kayan agaji na farko a cikin watan da ya gabata ya kasance mai tsanani sosai, kuma hakan ya tabbatar da barazanar yunwar da ake gani a waɗannan yankuna. Hukumar samar da abincin ta Majalisar Ɗinkin Duniya ta kuma ce ta rage rabon mai da wake a cikin kayan abincin da take samarwa saboda rashin isassun kuɗaɗe na dala miliyan 500 domin tallafin abinci da sauran kayayyakin buƙatu na gaggawa, yayin da ƙasashen duniya da ke ba da tallafi ke rage gudunmawarsu. A cikin watan Afrilun da ya gabata, hukumar ta rage rabon abinci a yankunan da ke cikin haɗarin yunwa zuwa kashi 70 cikin 100 na rabon abincin da aka saba bayarwa. Wannan rikici na Sudan dai ya sanadin mutuwar dubban mutane da kuma ƙaurar miliyoyi, ciki har da fiye da miliyan 4 waɗanda suka bar ƙasar, tare da haifar da mafi girman matsalar yunwa da ƙaura a duniya a halin da ake ciki.
Ta gaida Muntaka Ahiwa. A 'yan kwanakin nan aka jiyo Birtaniya na nuna goyon bayanta ga ƙasar Maroko kan rikicin 'yancin yammacin Sahara, abin da ke nuna cewa mahukuntan birnin Rabat na ƙara samun goyon bayan ƙasashen duniya, inda masu neman 'yancin yankin da ke samun goyon bayan ƙasar Algeria ke ƙara fuskantar koma baya. Suleiman Babayo ya haɗa mana rahoto a kai.
Ƙasar Birtaniya ta sake ƙarfafa matsayi kan rikicin yankin Yammacin Sahara, inda ta goyi bayan shirin ƙasar Morocco na ƙwarya-ƙwaryar 'yanci ƙarƙashin ƙasar ta Morocco. Sakataren harkokin wajen Birtaniya, David Lammy, ya bayyana matsayin lokacin ziyara a farkon wannan wata a ƙasar ta Morocco, inda ya ce matakin na Morocco ya nuna sanin ya kamata. Ita dai Morocco a shekara ta 2007 ta gabatar da wani shiri na ƙwarya-ƙwaryar 'yancin yammacin Sahara ƙarƙashin ikon ƙasar ta Morocco. Isabelle Werenfels, masaniyar harkokin ƙasashen yankin Maghreb da ke cibiyar nazarin harkokin ƙasashen ƙetare da tsaro a birnin Berlin fadar gwamnatin ƙasar Jamus, tana ganin ƙasashe da dama suna matsawa zuwa ɓangaren Morocco.
Es dreht sich ja immer um die Position der Staaten zum Autonomieplan
Koyaushe ƙasashe suna batun 'yancin yankin da kuma Morocco a matsayin ƙasa. Yanzu abin da ƙasashen Birtaniya da Spaniya suka yi za a bayyana shi da rashin amincewa da cin gashin kan yankin kai tsaye.
Amma maimakon haka suna batu na samun mafita.